Alƙur'ani ya kenan a matsayin Alƙur'ani?
Gaishe ka.
Ya yi Dakta.
Gaishe ka.
To da Alƙur'ani da bin Alƙur'ani da bin sunnar Manzon Allah tare suke tafiya gaba ɗaya. Tare suke tafiya. Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukar wa manzon Allah Alƙur'ani, abin da Allah ya ce: wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu fattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Abinda manzon Allah ya kawo maku shine Alƙur'ani, to ku riƙe shi. Rukun da za ku yi ma Alƙur'ani da Allah ya ce ku riƙe shi, ma'ana ku riƙe Alƙur'anin nan ta hanyar yin aiki da shi. Abinda kuma Alƙur'ani ya hana ku, abinda aka saukar wa manzon Allah shine Alƙur'ani, to ku hannu, ku bar shi, kar ku aikata. Sai Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allah, lalle Allah, shadidul iqab, mai tsananin azaba ne ga wanda ya saba wa abin da manzon Allah ya zo da shi. Dukkan wanda ya saba ma Alƙur'ani to ya sani Allah mai tsananin azaba ne. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu masata'tu. Idan na umurce ku da aikata wani abu, in ji shi manzon Allah kenan, idan na umurce ku da aikata wani abu, fa'atu minhu masata'tu, to ku zo da abin da na umurce ku gwargwadon iko. Don mu san addinin nan yana da sauƙi, an ce yi kaza bisa ga umarni na tilas, sai ya zan abin da aka ce ka aikata ɗin nan ba ka da ikon yadda za ka kawo shi, to sai ka zo da shi gwargwadon iko. Misali, muƙaddara sallah, Allah ya umarni mu yi ta sallan nan daga tsaye, to ba ka iyawa, ba za ka tilasta ma ranka da gaban jikinka sai ka yi a tsaye, sai ka zo da ita yadda kake iya, ko daga zaune ko daga kwanci. An gane? Sannan ga abubuwa nan na sunnonin manzon Allah ta hanyar aikata su, mai yiwuwa sunnan nan mai ƙarfi ce, sai ya zamanto ba ka iya zuwa da ita, to suna nan da yawa barjak, sai ka zo da gwargwadon abin da kake iya. An gane ai. To amma Allah ya gaya mana idan Alƙur'ani ya hana ku aikata wani abu to ku bar shi. Sai manzon Allah ya ce to, manzon Allah ya ce idan na hane ku daga aikata wani abu to ku nisance shi. Shi ba ka cewa aiki na haramci da Allah ya hana a aikata ka ce bari ka yi ko da ɗan kaɗan ne. A'a, umarni ne za ka zo da shi gwargwadon iko. Amma abin da Allah ya hana ka na haramcin kar ka aikata, to ka nisanci wannan abin da Allah ya hana ka gaba ɗaya. Ka nisanci zina gaba ɗaya, ka nisanci shan giya gaba ɗaya, ka nisanci rashawa gaba ɗaya, ka nisanci ga sunan da yawa waɗanda Allah ya hana. Ba ka cewa bari in anshi ɗan cin hancin nan kaɗan. Da wanda ya anshi miliyoyi a wajen cin hanci, da wanda ya anshi kaɗan a wajen cin hanci, duk maganar su ɗaya ne. To kun ga a nan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan. Inda za mu san cewar Alƙur'ani da sunnan manzon Allah suna tahiya ne kafaɗa da kafaɗa. Shi Alƙur'anin da Allah ya zaɓo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya zaɓo shi a cikin talikan duniya gaba ɗaya, sai da Allah ya tace ya duba, sannan ya ɗauko manzon Allah ya ba shi annabcin nan. Sannan Allah ya ɗauko sa ya ba shi Alƙur'anin nan wanda ke cikin Lauhul Mahfuz. Sannan Allah ya yarje masa ya tafi yayi, domin manzon Allah baya aikata wani abu akan son zuciyarsa. Allah ya yarje masa da wannan, ya yarje masa ya bayani akan Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ashe kenan Alƙur'ani za ka yi riko da shi ta hanyar aiki da shi, sannan za ka yi riko da wa da shi wanda aka saukan ma Alƙur'anin, kai koyi da shi cikin ayyuka. Domin mi Allah ya Uswatun hasanatu, hakikan koyi kyakkyawa ya